أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة، بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yini na 22 na azumtan watan Ramadan, daren da muke fuskanta dare na 23, ɗaya daga cikin darare autar, wato dare na wutiri, wanda annabi ya kwaɗaitar da musulmi al'ummarsa su lalibi lailatul qadri a cikin wannan mai daren. To na yi amfani da wannan dama in tunatar da kaina da mu baki ɗaya don mu san daren da muke fuskanta. Muna da damuwoyi, muna da matsaloli na kawunanmu, na ƙasarmu, na garinmu, na 'yan uwanmu, na 'ya'yanmu. Mu yi amfani da wannan lokaci mu gaya wa Allah. Allah na so a gaya masa matsala. Amman yujibul mutarra idza da'a, ya ce wane ne yake amsa addu'an wanda ya shiga wahala da kunci da damuwa? Wa ke amsa addu'ansa? Wane ne? Kun yi shiru. Wa yakshifu su, kana cikin mummunan hali, wa ke iya fitar da kai in ka kira shi? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kana son ka samu ɗaukaka da ci gaba da girma da muƙami, wa zai iya baka? Allah ya ce a ilahum ma Allah, akwai wani Allah da zai baka banda Allah? Babu. Saboda muna cikin damuwa, muna cikin tsanani. A jiya mutanen da ke wajen ƙarshen kwalta daga wancan gefen, su ma Allah ne ya kare su, domin ƙarfe 12 na dare sai ga mutanen nan sun danno musu daga can cikin daji, suna shirin tsallako dogo don su shigo cikin gari. Allah ya taimaka mutum ɗaya, dalili la'alla fitsari, la'alla bai shiga gida da wuri ba, la'alla ya ɗan fito ya ga me ake ciki, kawai sai ya hango mutanen nan na haske haske, kankace kobo maza ya shigo gari. Da suka hango shi suka fara harbi don su kashe shi kar ya kawo labari. Allah ya taimaka ya kwanto ya tafiya da rarrafe, ya samu ya shiga wata kwana har ya zo ya ɗaga waya ya kira duk masu faturon ɗin anguwan, aka kira sojoji da 'yan sanda. Ina tabbatar muku jiya wajajen akwai inda ake ce mai 'yan rumfa, to daga nan ɓangaren zuwa ƙasa kam mutanen 'yan rumfa jiya wayanda suka fito da daddare sun fi mutum 100. Allah ya taimaka al'umma suna faɗake, aka fito aka danna, sai ga su suna gudu suka tsallaka dogon suka ƙara shiga cikin daji.
Bala'in yana nan. Dole sai mun ta addu'o'i. Ya isa abin da zai ci can, wallahi zai iya cin nan. Kuma abin da zai baka tausayi, wallahi tallahi na fi awa nawa ban yi bacci ba tun da aka kira ni. Me yana ni bacci? Da aka ce mun wallahi ga mata nan suna ɗauke da kayayyaki da yaransu, suna janye da su, suna baro gidajensu da ke can ina ƙasan, suna yau cikin gari. Wallahi malam, bacci sai ya ƙare mun gaba ɗaya, gaba ɗaya bacci ya ƙare mu. Wallahi ɗan uwa, akwai Malam Abdulhamid, jiya ya zo nan wurin mu. Wallahi wanda ka samu a nan, wallahi shi yake faɗin wannan magana. Ya ce sun fito kenan. Ya ce, "Malam, ga mu mun fito wallahi." Ya ce domin ga harbe harbe can. Sai na kira mahaifina, na ce masa, "Me ke faruwa?" Ya ce ga harbe harbe ana yi, bai san me ba. Sai na ce, "Banda wannan fa?" Ya ce ya dai ji jiniya. Na ƙyale. Akwai yata tana aure can ƙasa. Na kira mai gidanta, na ce, "Me kake ji?" Ya tashi bacci, ya ce ga harbe harbe yana ji. Na ce, "To sai ka tashi ka fito ka ga ya yanayin yake. In yanayin da za ku tsaya ne ku tsaya, amma na yanayin da za ku tsaya ba ne ku bar wurin, shi ya fi muku sauƙi. Gida ba komai ba ne, rai ya fi komai." To ina tabbatar muku ni dai na fi awa 2 ban yi bacci. Allah, na fi awa 2. So da matan nan da aka ce suna ta fitowa dare, malam, ka auna dare, mata na fitowa daga gidaje. Kaga yanzu ba ta jere ake ba, ba ta kayan ɗaki ake ba, ta me ake? Ta rai ake. Sannan ka auna matar da ke da 'ya'ya guda bakwai, in ta tashi fitowa ya fitowan yake? A ɗauki wannan, a ɗauki wannan, wannan ana jan shi ko ba san kuma inda za a ba, ina za a je a nemi mafaka ba sani ba. Da wannan yasa nake kira gare mu, muna cikin dare na nawa? Muna za mu fuskanci dare na nawa? Na 23. Wallahi mu tashi mu yi addu'a mu gaya wa Allah. Wallahi mu yi addu'a mu gaya wa Allah, mu daina ɗaukan wannan al'amarin ƙarami. Wallahi wannan al'amarin ya wuce sanin wanda yake sani. Wallahi ya wuce tunanin duk wani mai tunani. Matsalar biyu ce: bandit matsala ne, informers matsala ne, masu ba su labarin cewa jama'a suna bacci ku iya mai shigo. Don mafi yawa ba a shigowa sai wani ya ba da bayani. Kuna ji, wani ne zai ta zagaye ya duba ya ga a nan ai ba kowa, can ma ba kowa, jama'a suna ta munshari, ku shigo, ku shigo. Bai wuce an yi a ce masa ga naira dubu kaza, shi kenan ba. Shi ya riga ya burge, ya ji daɗi da abin da za ka kawo a bashi. Jama'a, gidan mai aka samu, gidan mai aka samu mutum a gefen gidan mai yana sai da dabino a baro. Wai ashe wannan dabinon da yake sayarwa ba dabino ba ne sana'a, ashe informant. Ashe yana da kuɗi mai bala'in yawa, ya yi gidaje, ya sai motocin haya har da 'yan kumbula, amma ya riƙe dabino ne don a ɗauke shi matsiyaci ba kowa ba. Kun fahimci magana? Ta yadda inda za a ce maka informer ne za ka ce ba za ka yadda ba. Aka ce wannan bawan Allah mai neman na kanshi da ɗan wannan jalin da ba yawa. Wallahi jama'a, da aka kama ɗan kidnapper ya ci wahala, wani matashi sabon shiga, sai ya ce ai mai ba mu bayanin yana na a gidan mai kaza. An ɗauka za a je a ga manajan gidan mai, kun fahimta, ko a ga mai sai da mai a gidan mai, ko a ga mai sai da injin oil, ko sai aka samu mai sai da dabino ne a jikin gidan mai. Jama'a sun taso irin me za a yi ma wannan mai sai da dabino. Yan sanda suka ce ku yi haƙuri, in kuna so ku bi mu, ku bi mu ku gane ko me. Wani ya kasa dauriya saboda an daɗe da shi a wurin, babban mutum ne, sai ya ce mu je, in ya tabbata mai laifi ne mu ma mun sallama shi. Wallahi ana fara bincike jama'a sai ga bayanai. Wayar shi kawai aka karɓa, sai ga shi a wayan shi ga lambobin mutanen da shi yake wa kiransu. Aka duba kuma abin da ake ce ma wato recent calls wanda aka yi su ba daɗewa, irin ga wayan shi da wane, ga wayan shi da wane, kuma duk wane wanan yan cikin daji. Me ya haɗa ka da su? Me ya alaƙa ka da su? Muna buƙatar addu'o'i wallahi. In ba ka ba rayuwar nan ba mai hankali ba, wata sai ka bar Najeriya nan. Allah, ni in kai ɗan Nijar ne ma ni ina baka shawara. Idan gidanku na Nijar ya ɗan lallace, ka ce a ɗan fara gyarawa, don akwai yiwuwar ba hankali ba za a watsi. To wannan jama'a, Allah, ni idan mutumin Nijar ina ga muku wannan magana tsakanin da Allah nake faɗi. Wannan bala'in da yake faruwa wanda babu shi a Nijar, ɗan kaɗan ne a Nijar, bai tsanani ba. Allah, tatkata zan yanko mace, tarkata zan yanko mace. Saboda haka mi ta addu'a. Na'am, na'am, eh, suke taimaka muku a wurin. Jama'a kuna ji ai, sojan Nijar ya shigo Jibiya ya taimaka ma 'yan Najeriya.
Ka Allah wadaran naka ya lalace. Sojan Nijar ya shigo, kun bayanci maganar nan? Sojan Nijar ba shi zai shigo Jibiya boda ta Katsina, ya zo ya ba mutane kariya ya koma, saboda an gane mun kasa. Babban abin da zai baka tsoro shine tambaya, ba mu da sojoji? Suna da yawa? To wani aiki suke? Abin yana ba mu tsoro matuƙa, abin yana firgita mu, yana ba mu tsoro. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Muna khasa'is na Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wa zai gaya mun na nawa muka tsaya? To wanne ne na 10? Ita ce mace da manzon Allah ya fi ƙauna ko? Ashe dai kuna tare da mu. To Aminu, kuna nan kuna shirya kyautan da za ku bayar ku? An Sirajo, kana shirya kyautan da za a bayar ku? Kuna nan kuna shirya kyautan da za a bayar wanda ya ba mu amsa ko? To shikenan. Alhadiya ashar, ga muna 11, wujubu mahabbatiha ala kulli ahadin. Wajibi ne ƙaunar Sayyidatuna Aisha a wurin kowane mutum. Wajibinka ne ma ka so ta. Wani zai iya cewa to me ya faru, su sauran ba za a so su ba? A'a, nata special ne. Barka ji. Ya tabbata cikin Bukhari, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, Fatima ta zo gidan shi. Wace ce Fatima? Diyar manzo Allah ne. Ta zo gidan manzo Allah. To sai ita Fatima a shekaru ta girme Aisha, wato yar ta girmi matan uban. To ita kuma matar uba tana gani ai gidan mijina ne, za ta miƙe kafa, za ta yi sakata tawala, za ta yi abin da ta ga dama. Kun bayyance ni? To sai ya zama wani abu ya ɗan shiga tsakanin Fatima da Aisha. Manzala sai ya ji. Normally kuma wannan yakan faru da matan mai gida, da 'ya'yan mai gida, mata, 'yan mata da suka ɗan ɗaga da matansa ko matarsa wadda shekaru ya ɗanyi ƙasa. Akwai buƙatar duk ɓangarori dai su dinga kai hankali wa nesa. Ke ya ki gane wannan matsayin mamaki ce. Me yasa? Ta auri babanki. Ke kuma matar uba ki gane wannan matsayin yake ce. Ai babanta ya gama miki komai tunda har ya aure ki, gatan ki shi. To ya kamata ki girmama masa ya, ke kuma ki girmama matar babanki, ko da ko kin dara ta ame a shekaru. Ba irin abin da mukan ji yana faruwa ba, sa'insa raba rana ba jituwa tsakanin wane matar uba saboda shekarun ta kasa dawa da yar mai gida. Ba daidai ba ne wannan. Ya kamata a same su kaman kawaye, kaman kawaye su dinga hudun su lafiya. Ta saki jiki da matan babanta, matan babanta ta saki jiki da ita. Abin da ya kamata a samu kenan. Ba kishi yake bace, ta riga ta zama miki uwa domin da babanki take rayuwa, ta zama miki uwa ba yadda kika iya. To wannan abin ya faru, sai Fatima ta dan bace rai. Sai manzo Allah ya ce min Fatima, alasti tuhibbina ma uhibbu? Alasti tuhibbina ma uhibbu? Yanzu Fatima ba kiya kaunan abin da nake ƙauna? Qalat bala, tace da abin da kake ƙauna ina so. Qala ya ce fa ahibbi hadhihi, to wallahi ki so wannan, wallahi ki so wannan. Kuma ba a taɓa yin irin wannan ba akan wata mata a gidan in ba Aisha ba. Yana daga cikin khasa'is da Annabi ya ce tab Fatima, ashe ba ki san abin da nake so? Tace ina so baba. Ce to ki so wannan, zaman ki lafiya, ki so wannan mata. Saboda wannan khasa'is ne na Aisha wanda dole duniya ta sara mata a nan, domin mahaifinta ya ce ma yarsa, yan nan tashi fa, ya ce bai da irinta ita ba. Har yana cewa Fatimatu bid'atun minni yu'dhiha yu'dhini ma yu'dhiha. Yace Fatima tsokan jikina ne, duk abin da zai taba ta ya fa taba ni. Duk abin da mene? Ka kuma ta a tarihi ya tabbata lokacin da Aliyu ya auri Fatima, bayan an dan zauna kaɗan ya so ya auri wata Fatima ta biyu, diyar Abu Jahal. Abu Jahal yana da wata ya Fatimatu bintu Abi Jahal, ita musulma ce, ta auri wani surrabu. Sai kawai manzo Allah ya ji labarin cewa Aliyu zai auri Fatimatu bintu Abi Jahal, ya hada da Fatimatu bintu Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gudun zaman ba zai daɗi ba. Ta fuskar ina? Fatima ita rayuwarta ta taso shi a cikin musulunci, Fatima bintu Abi Jahal ta ɗanɗani kafirci, kuma sannan shekarunta ya ɗara nawa? Nawa na Fatima? Kuna ji na ai, waye wacce ya ɗara na Fatima? Tarbiyyarta kuma bai kai na Fatima ba. Sai yana gudun kada a zo gidan auren wani abu ya faru a rasa gane mai laifi. Fatima shi ta zama ita ake zargi saboda yaranta da kankantan shekaru. Annabi ya minbari ya ce labari ya zo mini, Aliyu yana so ya auri Fatima diyar Abu Jahal. Sai ya ce ibnatu nabiyillah ma'a ibnati aduwillah, diyar annabin Allah da diyar makiyin Allah a gida ɗaya ƙarƙashin miji ɗaya. Ya ce Muhammadu bin Abdullahi bai yadda ba. Zala ce ban yadda ba. Fatima, Aliyu bai ƙara magana mu. Kun bayyance wannan magana ai? Malamai sun cire fikihu mai yawa nan. Aka ce idan ikka da ka ba tarbiyyar musulunci, ka san wace ce ita, tana aure da mutum kuma abin da ake so yana samuwa, sai ga mutumin ya je zai auro wata 'yar duniya mene wanda ake ganin akwai matsala, to ba laifi ba ne kai ma uban ka zo ka ce to ba zan hana ka auren wadda za ka aura ba, ma damar ba ta da wata matsala na ciwo da zai haifar da matsala, amma ban yadda su zauna tare ba domin tarbiyyar 'yata ina gudun kada ya lalace. Kila ya kamata kallon fim, kila wannan 'yar duniya ce kullum izo so labari na gidan Badamasi ko gidan Tanko Jaruma, ko ba haka ba ne? Eh, Barada kan sunan dai duk ta san su, ta haddace episode episode. Kai dai ka bata kallon fim a gidanka ma ba wannan tibin sura, ka bari ka ce ta lalata maka ya, tunda in ta zo za a ce su haɗa kai ko su ringa yin abu tare ko wannan ta shiga ɗakin wannan wannan, to a nan ne abin da ake tsoro zai mai zai faru, a nan ne zai faru. Kai dai da kai ka ɗauko za ka iya kai ta can mahuta, an gane ai, ko ka kai ta keke keke can ko hayin na iya ka ta can ka aje yakka na nan, kar a gurɓata ma yakka tarbiyya. Yayi daidai wannan, babu laifi, babu laifi. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ban yadda ba. Kuma haka Aliyu ya ta zama da Fatima, sai bayan Fatima ta rasu fa da wata 6 da rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Aliyu ya auri wata mata a kabilan Bani Hanifa, ta haifa mai da Muhammad, ake ce masa Muhammad ibn al-Hanafiyya. Saboda mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wajabcin asowa ne Aisha. Wannan khasa'is ne na Aisha sama da sauran mataye. الثانية عشر ننوى أن من قذفها فقد كفر. Aisha ce kadai aka ce duk wanda ya mata kasafi ya kafirta, amma banda ita duk wanda ya ma wata mata kasafi a matan Annabi bai kafirta ba. Ba ku ji ba? Da wani zai ma Ummu Salma kasafi bai kafirta ba, da zai ma Hafsa kasafi bai kafirta ba, da zai ma wa Ummu Habiba kasafi bai kafirta ba, da zai ma Safiya kasafi bai kafirta ba, amma in yi ma Aisha kasafi, ku ce me yasa? So ita sanda aka yi mata kasafi Allah ya aiko da aya yace ya'idukumullah, ina muku wa'azi, an ta'udu limithlihi abadan, ka ku ƙara maimaita wannan kalmar akan ta har abada, in kuntum mu'minin, in kuna da imani. Kenan wanda ya maimaita bai da imani, in baka da imani ka zama kafir. Kuma kan Aisha ne, shi yasa malamai suka ce khasa'is din Aisha ne, idan an mata kasafi an kafirta, in an masa sauran kasafi ba a kafirta ba, amma dai an yi laifi. Kun gane bambancin kuwa? Ita nata nassi ne, nasu ba nassin ayan Qur'ani ba ne, ita ko nata nassi ne, ya ce an mata kasafi an kafirta. Imam Malik yana faɗi yana cewa man sabbaha qutil, ita ba Aisha duk wanda ya zage ta ma an ce a kashe shi. Ba ku ji ba? Mutum yana zagin Aisha an ce a kashe shi. Sauran matan ko an ce in an me in an zage su a ba kisa za a yi ba, za a yi bulala ne. Suka ce man sabba Aisha qutil wa man sabba ghayraha min azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama julid. Ta jikinka ya gaya ma daraja ta bambanta, matsayin ya bambanta, martaba ba ɗaya bace ko? Wannan yana daga cikin abin da Aisha take banta da shi. Wa qala ghayruhu, wani malami daga cikin malamai ya ce law qadhafa Aisha bizina, da wani zai ma Aisha kazafin mene zina, sara kafiran, ya zama wa kenan kafir.
Saboda ayin ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Mun samu na 12 ko? Na 13, man ankara ƙauna abiha sahabiyan kana kafira. Nan ƙalubale ga Shi'a masu kora sahabbantakan Abubakar. Sun ce Abubakar ba sahabi ba ne. Suka tashi kiran kafiran farko ma Abubakar suke fara kira. Suna da wani salati da suke yi, sukan ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, sai su ce wal'an wal'an sanamai Quraish, wai Allah ka la'anci gumaka biyu na Quraishawa, wajibtaihima, da jibutu biyu na Quraishawa, shedanu biyu na Quraishawa, wa taghutaihima, da dagutu biyu na Quraishawa, wa ibnataihima, da ayansu mata guda biyu. An tambaye su su wane ne sanamaihima, jibtaihima, taghutaihima? Suka ce Abubakar da Umar. Aka ce su waye wa ibnataihima? Suka ce Aisha da Hafsa. Kun bayyance ni? Saraka a wurin Shi'a Abubakar kafiri ne, ba ma sahabi ba ne. To ƴan uwa, yana daga cikin khasa'is ɗin Aisha, duk wanda ya musun babanta ba sahabi ba ne ya kafirta. Me kalmar suhba? Me fasaranta da Hausa? Aboki. Ba Hausa sukan ce sahibata, sahibina. To ai Annabi shi ba kawai magana Abubakar sun haɗu ba ne, ai abokinsa ne. Kuma kun karanta asira, wa kana sadiquhu qabla ba'thihi, tun ma musulunci bai zo ba abokinsa. Kun fahimci magana na? Sannan kuma Allah ya ƙara haɗa abotan, ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in ba ku taimake shi ba ai Allah ya taimake shi. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake ce ma abokin sa la tahzan inna Allaha ma'ana, ka daina bakin ciki, Allah yana tare da. Yanzu wa ya hada abotan nan? Allah da kansa ya hada. So daga duk mutumin da ya musun abokantakan Abubakar dawa ya kafirta, domin ya yi musun ayan Alkur'ani mai girma. Wannan daraja ce gawa ga sai da tuna, domin babanta ne aka ce abokin. Ko da Umar abokin manzala ne, aya bata faɗi ba. Kun bayyance ni? Ko da Zubair abokin manzala ne, aya bata faɗi ba. Ko da Talha abokin manzala ne, aya bata faɗi ba. Shi kowa Abubakar bayan abotan kuma aya ta ƙara tabbatarwa. الرابع عشر نشاهد أن الناس كانوا يتحرون بهداياهم يومها. Mutane in za su kawo ma Aisha kyauta, za su kawo ma manzo Allah kyauta. Kuna ji? Ana yawan kawo ma Annabi kyauta. Misali yan kasuwa da manoma da masu dabbobi, sai mutum ya je tatsi madara sai ya kawo ma Annabi kyauta. An ce mafi yawa ba sa kawo kyautan sai ranar girkin Aisha. Ba ku ji na ai? Kai mai suna Aisha, ki gode ma Allah. Ba sa kawo mai nace sai ranar girkin Aisha. Umma yi sunan ki Aisha ko? Eh, shi yasa ke dariya Aisha. Kuna fahimtar saƙon nan ko? Eh. Mama mu magaji a lamban ku ta fito. Jama'a, ranar me nace muku? Sai ranar girkin Aisha ai ta kawo gift. Kamar yanzu ne mai kawo plantain, mai kawo chips, mai kawo kwai, mai kawo kaji, mai kawo kankana, mai kawo abarba, mai kawo lemu, mai kawo ayaba. Ranar girkin wane? Mala ya ce fayyuthifunahu, sukan ma Annabi kyauta bima yuhibbu, da abin da yake so, fi manzili, a gidan ahabbi nisa'ihi ilai, matar da yafi so. Yabtaguna bidhalika mardati rasulillah, suna yin haka ne domin neman yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce yarinya ko ba kome za a kawo mata, ta ce kai masha Allah, shikenan sai a kawo ranar girkin Aisha. Sun san Annabi yana ƙaunata, kuma sun san yana yawan son shigan mata da raha. Saboda nan akwai wata gaba, ko wata gaba. Mafi yawa mata zawarawa sun rasa wani abu. Me suka rasa? Ba kasafai suke sakin jiki ba su nuna su mata ne su yi abin da yarinya ke iya yi. Sai su ce su ai sun girma, ba sa iya tsalle. Ko ba gwajina ba su iya tsalle ba, ba za a iya zubawa da gudu ba.
Sai ce ai ita ta girma, mu mun ban ma yara. To tunda kin ban ma yara, to ke hakura ke ma da wasu ababe da kike tsammanin ai miki. Ita yarinya jinta take jikinta kaman babu wani kashi ba komai. Tsalla a wurinta masha Allah, da son wasa da son yaranta da son kaza. So daga idan kika shekara 15 a hannun mai gida sai ya auro budurwa, dan Allah ki bata ta ci lokacinta. Dan Allah. In ko kina so sai kun ci lokacin tare, to ki dinga yin irin abin da ita ma take. Tana rako shi falo, bakin ƙofa a korido, ta raka shi gate ko ƙofar gida, ko ba haka ba ne? Yana tsaya ƙofar gida ta ce let me snap you, bari dan ɗauke ka da waya. Dan kwalliyar nan nakan ta sawa ina kallo kawai ta ce ta kalle mun kai. Ke ma ki shirya yin haka. Ga shagwaba. In ko kin san ba za ki iya ba, ke tun daga uwar daka za ki sallame shi. To sai ka dawo ka ce a tuwo miyan kuka ko in bayan ya kai falo kifi za a sa ko nama, ce da abin da aka sa. Bayan ya kai tsakar gida, ana ji na yi, kana son man shanu ne? Yana tsakar gida ake ce mai haka. Bayan ya kai gate, kai je ka ce masa wai tuwon masara ya ce ne ko na shinkafa? Bazawara kenan. Ita wai ta yi nata, wai yanzu ba za ta irin na yara ba. Tun da dai ba za ki iya irin na yara ba, to ki bar yara su yi kayansu. Ba za ki ci zamaninki ba in kika yi haka ba ki adalci ba. Yakki ma in kika kai ta gidan aure kina so ta ci lokacinta. Da za a kai ta gidan da akwai wata da ta riga ta zuwa, in ta dawo ta ce mama wance ta hana ni rawan gaban wa, ranki ɓaci zai. An hana yakki ta natsa ta walwala ta kaza da ita da mai gida. Za ki ji ranki ya ɓaci. To ke ma in ka miki wata ki bata ta ci me lokacin. Yarinya ce dole ta yi yaranta wallahi. Dole wata rana a tsakar gida ta ringa waƙa, kuma ita wakanta mijinta take kira. Bagwaji na yi. Wani mutum ya auri, yana da mata, sai ya auro wata mata. A gidan shi ba a sa waƙa. Amma matan nan saboda ya duniya ce ta zo da wata 'yar rediyo da ake sa ƙasar, zamanin ƙasar mai zare. Akwai wani waƙa, shi mijin nata sunan babanmu ne, Umar sunansa. Sai ta je akwai wani mutum ko ba sakkwace ne ni ban sani ba ko Katsina yake, yayi wani waƙa na wani sarki, sarkin Muri. Muri ina ne Muri? Wani gari ne Muri? Jalingo ko Adamawa State? A Mubi ko can Muri? Can Muri take ko? To ana da wani sarki sunan shi Umar. To idan mai gidan ya fita, tana da kishiyoyi ko sai ta danna waƙa, sai ta kaiwa da kawo a tsakar gida, musamman idan a girkinta ya fita, sai ta kwaliyan safa ta kaiwa da kawo, sai ta dinga yin waƙan. Ba na son yin waƙan ne duniya ta ji ni. Kun ga duniya za ta ji ni, kuma ta dinga ji na kenan daga har shekara 100, to ba zan iya ba. Kun gane ya sai ta dinga yi, ta yi, ta yi, sai matan su dinga jin haushi, sai ta jin haushi. Tun mata dinga yi, ta kaiwa da kawowa tsakar gida, tana wanke wanke shi take mawaka, tana kaza. Ranar sai aka ce matan nan fa tana waƙa ba, kuma kai baka son waƙa. Sai zo zai mata faɗa, dan me na hana, ba na so kina waƙa. Sai ce kishi yake mu, ni wakan ka nake yi. Sai ce eh kina waƙa na, ai an ce mun kina sa kasai. Sai ce to in ban sa ba ya zan yi iya bi, ai sai na sa. Ni kuma wallahi ba da wancan sarkin nake, ni bai ma san ni ba, ni ma ban san shi ba. Ni wallahi saboda sunan ku ɗaya ne, kuma tsabar ƙaunar da nake maka ne yasa kawai nake sa annawa. In gane saƙon ai. Allah ya kyauta. To za an fi samun irin wannan daga wanda yake karama, mai ƙaramin shekaru, za ta tana yin wasu ababe na faɗa ai faɗa, amma na kau da kai a kau da kai lokacin ta ne. Ita ma an ta kai wani lokaci kuma ba za ta yi ba. Kai ki ce za ki ci lokacin ki ci na wata. Na'am.
To wancan sai dai a kushe kamar.
Ban ji ba.
Sai dai a kushe ka ta can ɓangaren.
Eh.
Tsoho tsoho da kai ka ɗauko cikin.
Eh, haka za ka ji ana ta tsoho tsoho da kai ka je ka ɗauko cikin ka. Haka za ka ji ana cewa wai mutum tsoho da shi, an girma wai a san an girma. Eh, an girma a san an girma. Kawai mutum ya je ɗauko sa'an ya cikin shi, sa'an jikan shi, wai ya ce mata, an dai ji kunya. Ai ba kunya a aure. Ai inda jinin ku ya haɗu shikenan. Me a ciki? Yanzu misali a ce muna da dama, mutum ya kai shekara 65 da yan sulallan shi, ya samu wata yan shekara 15, ba zai aura ba?
Ba zai aura ba? Baka da sulallan ne. Allah, baka da sulalla ne. Kana zuwa gidan tashin farko sadakinta miliyan 1, kayanta miliyan 1, gidanta sabon gida, akwai mota tana nan tana jiranta a gareji. Ana ɗaura aure da sati ɗaya za mu wuce umra, daga nan mu wuce Dubai, a ɗan wuce Paris, a je a ɗan huta, sannan a yi mai a dawo. Yo, ya ba za ta aure ka ba? Yanzu yanzu nan ka mai da ita wata wayayya cikin kwana 15, ka cika mata aljihunta dawa da kuɗi.
A sun ce ma tsoho da kuɗi yaro.
Shi ne ba kun ce tsoho da kuɗi yaro ba. Da ta samu juna biyu a yi rajistan awanta a Ingila, likitan da zai mata awo a Ingila yake. Duk wata ɗaya na ranar awo a hau jirgi. Ba asibitin dutse ba, ba asibitin ƙarshen kwalta ba, ba nursing home ba, ƙasar waje. Allah, da an ce ididinta ya cika saura sati ɗaya a biya umra, ta haihu a Ka'aba. Ruwan farko da za ta fara sha Zamzam, ruwan da za a wanke yaron Zamzam. Allah, wannan dabinan da ake ce a samu saukin wa naƙuda, ajuwa za ta ci na can, ba wannan na bakin titi da ya sha ƙura ba. Allah, kazar farko ta can za ta ci, wannan kazar da ake sawa a waya ɗin tana juyawa a cikin inji ta Saudiya, ita za ta fara ci. Daga nan sai shawarma. Eh, da aka samu wata biyu kaga sai a dawo gida. Duk tsufan ka ma ba kai yanzu manyan gwamnonin nan tsofaffi 'yan shekara 70 'yan mata suke aura. Me yasa? Kuɗi. Allah muke roƙo ya samu dace. Mutane suna kirdadin ranar girkin wane? Aisha, su kawo kyauta. Wannan yana nuna maka na daga cikin khasa'is na wane? Aisha. Jama'a, darajar Aisha na gaba, anna Sauda wahabat yawma halaha bi khususiha. Duk cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sauda mace ce mai kiba, tana da jiki. Haka Allah ya Sauda kyakkyawa ce, amma tana da jiki sama da ƙasa, jikinta ya kai ko a cikin jama'a ake. In baka san in kana son ka ce ina Sauda, ba sai ka tambaya ba, da kanka za ka gano ta. A ta can don tafi kowa jiki, ana kwatance da kibanta. To Sauda da ta ga ta yi nauyi, ta ga wasu ababe da aure yake buƙata ba ta iya. Da ma kuna makan ku irin wannan adalcin da an zauna lafiya. Farko dai ba za a iya murgina murgina da ita ba. In aka ce a hau sama a duro, to ita aka duro kila labari ya ƙare. In ta tafi shika sai ta yi wata 6, kila da sanduna za a dawo. Ba haka ba ne? Akwai nawa tashi daga nan zuwa can, akwai nawa. Haka sai a tafiya tare za a ɗan je wani wuri a daɗe ba a kai ba. In haka sai da keke napep guda ɗaya, kaga sai dai ita kaɗai, ba za a zauna tare da ita ba. Kun bayyance na yi? To so da tana da kiba, da ta fahimci haka, mata masu adalci kenan, da ta fahimci lallai akwai abin da ake so gare ni ba zan iya, lallai akwai abin da ake buƙata a wurina a gidan aure ba za a samu ba. Me ta yi? Tunda tana son manzon Allah, kuma tana son zama da manzon Allah, sannan kuma tana son ta ga ya zama mijinta a lahira, kuma ba ta son ta rasa shi. Me ta yi? Kawai sai ta ce, ya Rasulallah, kwanan girki na na ba Aisha kyauta. Ya ce, ban gane me kike nufi ba. Ya ce, Aisha na ba ta kwana da nata da nawa, saboda in ta ci nata ranar, duk ranar nawa a je wurinta. In kai kake da sha'awan ka zo inda nake babu komai, in baka da buƙata na yafi. Sai kuma kawai ayyukan gida da ba annabi shawarwari da sa zama gida ya zauna lafiya da taimakawa wajen da'awa har manzon Allah ya rasu. Kuma tana cikin wanda Allah ya buga masa tam ya ce matar shi ce a ina? A aljanna. Za ta tashi a aljanna. Kaji mai wayo, za ta tashi a aljanna, wannan jikin bashi Allah ya saita shi, ita ma ta zama kamar kowace irin mace, kuma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ke ne za a ce to tunda dai yanzu kin ga kin samu matsala, kin samu matsala, kuma ciwon nan baya bari a natsu da ke, abin da ya kamata ki kawai shine dan kake rabu da mijinki ki ba wance kwanakin ki. Tace wa ai he na ga na mutu. Menene khususiyar Aisha a nan? A gidan akwai Hafsa, akwai Juwairiya, akwai Ummu Habiba, Akwai Safiya, Zainab bintu Jahshin, Zainab bintu Khuzaima, Maimuna, Ummu Salama, dukkansu suna nan, amma Sauda bata ba kowa kwanakinta ba sai Aisha. Aisha ita ma da aka tambaye ta me zaki ce akan haka, ta ce ne ma duk gidan ba wanda nake ƙauna kamar Sauda. Kun gane ai? Ta ce ban ƙauna kowa kamar Sauda. To dole ta kaunace ta. So dai ta Aisha an manzo Allah ya gama girki da ita zai fita ba, da har tabo ake fita. Wallahi sai an bata haƙuri, sai an lallashe ta. Wanda ya sa an ba ku sani ba, ko yaki annabi zai jefa, annabi ƙuri'a yake yi, ya ce wadda ta ci a tafi da ita. To duk da aka yi ƙuri'a bai faɗa kan wa Aisha ba, to wallahi sai ya roƙa mata a wurinsu. Ce to kanwa ku ga tana tana ta kuka, tana ta kuka, sai ba komai a je da ita. In kun bayanci wani abu, su ma mutane ne masu hankali, ba su san abin da ya taɓa ran annabi sallallahu alaihi wasallam har ya hana musu zama da wa da shi. Domin kina rabuwa da shi akwai abu biyu da zai faru da ke a duniya, ba za ki auri kowa ba, kuna ji na? Sannan kuma a lahira shi ba mijinki ba ne. In ku kalli wani ka'ida da Allah ya aje, in ka cire Khadija da sauran mataye da aure suka yi, duk wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da ita, wani baya zama da ita, sai dai ta rasu ko kuma a ce ya rasu ya ba su kuma an musu gyan ɗin aure, su ne matan shi a lahira. Wannan ma falala ce ga sai da tunawa ne Aisha. Asadisa ashir na 16 daga cikin khasa'is, ikhtiyaruhu, annabi ya zaɓi an yumarrida fi baitiha lokacin da yake jinyar rashin lafiya na rasuwa. Aka ce in yana ɗakin mace sai ya ce aina ana gadan, gobe ɗakin wa nike? Sai ya ce ɗakin wanci, a faɗi wata mata. In yana can sai ya ce gobe to ɗakin wa nike? Sannan sai aka ce me yasa kake yawan tambaya? Sai ce ina so in san ranar da nake ɗakin Aisha ne. Sai suka je matan gaba ɗaya sai suka yi mitin, suka ce to kun ga mu dai mutumin nan muna son shi, kuma mu tarayya mu da mutumin nan alkhairi ne duniya da lahira. Tun da dai yana yawan son ya je ɗakin wa Aisha, mu ba kan mu shawara, mu tarkata gaba ɗaya, mu sauwaƙe, mu ce ya koma can. Suka zo yana kwance suka ce ya Rasulullah, muna son abin da kake so, saboda haka mun zaɓi ka koma ɗakin Aisha kai jinya, za mu dinga zuwa mu taya ta jinyarka, in lokacin bacci yayi sai kowa ya watse sai ya baka da ita. Manzo Allah ya ce na gode. Anan ya tare a ɗakin wa Aisha. Aisha sai ta ce sannun ku fa na fa gode fa, sai ta wuce. Aisha lamba ɗaya ke, lamba ɗaya ke. Ƴan uwa masu albarka, annabi da kanshi yake son ya jinya a ina? A ɗakin. La'alla, wallahu alam, wallahu alam, kila ta iya haɗa wani zoɓo ne, ko ta iya haɗa wani jinja ne, ko akwai wani meat pepper, ko dai ko dai ko dai ko dai. Kusan ko mu ma a yau in akwai wani abu da ake haɗa maka a wani ɗaki, ko baka faɗa ba, kana Allah Allah ka zo ɗakin. A ba ƙarya ba ne ba, ba ƙarya ba ne, muna faɗin gaskiya ne. Allah in akwai abin da muka sani amma ba za mu faɗi ba, ba zan faɗi ba. Akwai ƙawan wancan a nan, akwai ƙawan wancan a nan, akwai ƙawan wancan a nan. Ka ji a sa min nakiya a gida, ina zuwa ta tashi da ni. Eh, ba zan faɗi ba. Ina kallon su ga su nan, su ma suna kallo na, suna nan sun ƙara buɗe kunne su ji. Wallahi wata ko bata tambayi mai gidanta zuwa gidana ba sai ta tafi nan ta yi ta kai labari. To ba zan faɗi ba. Akwai abin da ake hahaɗawa wanda muna so kuma ran muna so, amma ba dama ka faɗi. Yanzu misali, akwai nau'in abinci a ranmu mun fi jin daɗin na wance in wannan girkin ne. Saboda ka duk ranan girkinta za mu so wannan abincin a hannunta. Ba kwa ji na? Akwai kuma wani nau'in abincin shi kuma, tunda wannan ta yi wannan ta yi, muka ji wannan nata ya fi, an maimaita nata ya fi, to mun fi son a ce ɗakin ta ne a yayin wannan mai girkin. Kina kuna fahimtar saƙon ai? Mun fi so a ce me na ce ɗakin ta ne a yayin wannan wa girkin. Tun muna da irin wannan, amma ba dama mu gaya muku. Amma muka gaya muku akwai matsala, akwai matsala, ba dama mu faɗi. Dan ku ana ce muku kaza naku akwai matsala, sai ku ce to mun daina. In ka ce a zai ce ba wancan mace ta iya, ka je taimaka.
Ni na daina tunda ni ban iya ba. To ai ke ma akwai abin da kika iya yi. Ai Allah ya rarraba muku ne. Kuma na rantse da Allah, ko a gidanku da kuka fito akwai abin da aka koya miki kika fi iyawa, akwai abin da baki iya ba, har kika fito baki iya shi sosai ba. To ba sai ki haƙuri ba. Yanzu a cikin kunnan na rantse da Allah akwai wanda bata iya waina ba. In dai ta hada shi ne ya zama waina, wallahi bata iya ba. Sai dai ta aika makota ko wani wuri a yi mata a kawo. Kamar ƙarya ne? Akwai wanda in ce dan wake a cikin ku, to in ka jefa a baki guda ɗaya dai ke ta ce a haka. Manya manya take jefa, ba ta iya jefa ƙanana ba. Kaga akwai matsala, akwai matsala. Na'am, Malam Siraj ya ce haddasa kwara, ko wanda in ta yi sai ya dinga yin guda guda. Wata ko in ta yi za ka ji shi smooth. Allah ya samu dace. Abu na gaba, asabi'a ashir na 17, wafatuhu sallallahu alaihi wasallam baina sahriha wa nahriha. Kun sanya wannan manzo Allah ya rasu, da annabi ya tashi rasuwa, kuna ji na? Kafafuwan annabi sallallahu alaihi wasallam a miƙe suke. Zo nan ke, zo daga nan ke, zo daga nan, ta so mana da sauri. Shakar Karima, zauna, sai ki irin miƙe kafa haka. To ta je tsakiyanki, dan buɗe kafan ta je tsakiyanki ta zauna. Ke je ki zauna a can tsakiyanta. Zauna, to jingina kanki a kirjinta kamar kin kwanta abinki. Kun ga yadda ta yin nan? Ana so a gaya maka ne, to tashi ki je ki zauna. Kuna ji na? Da annabi sallallahu alaihi wasallam yana jinya, da jinya ta tsanani, haka Aisha take jinyarsa. Sai ta zauna ta miƙe kafa, sai ya zauna tsakanin kafafuwanta, sai ya jingina da kirjinta. Da Allah zai amshi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya amshi ran manzon Allah baina sahariha, kansa yana nan nan wajen ramin nan na wuya, daidai nan a nan kansa yake. Wani hariha da mene ƙirji, haka kansa yake a ƙirjin sai da tunawa ne Aisha. A haka aka zararan annabi sallallahu alaihi wasallam. A wurin ba kowa sai mutum uku, daga ita sai shi sai mala'ikan da zai aikinsa.
To sakariya kina ji?
Kun gane ai? To kaga sakariya shi'a ko sakare dan shi'a da yake ganin Aisha ba kowa bace, to ya sani wata ce. Domin manzon Allah inda kana son shi, to ka ji a jikin wayarsu. Da Allah ya tambaye ku, su sauran matan za su so haka ko ba za su so ba? To Allah bai kaddara musu ba, Allah bai rubuta musu ba. Wannan ma khasa'is ne. Ba rasuwa kaɗai a kirjinta da wuyanta ba, wafatuhu fi yawmiha, kuma a ranar girkinta ya rasu. Ba kwa ji na? Bari ba ku misali, kusan me yake nufi a ranar girkinta? Ana nufin da ba ana lissafin kwana ba? Ai mun karanta da ku a cikin turji man tasha min hunna wa tu'i ilayka man tasha. Duk da Allah ya bashi dama ya je ɗakin wanda ya ga dama, ai bai yi ba, ya dinga raba musu me kwana. To da Allah ya tashi zai kawo rasuwarsa, sai ya kawo rasuwarsa a ranan girkinta, wanda koda ba su bata me kwanukansu ba, ranan dama ranan girkinta ne. Ba ku gane Hausan ba. Misali sai aka ce yau wace rana? Asabar ko? Gobe Lahadi ko? To sai aka ce misali kwana biyu suke, sai aka ce to jiya Juma'a ta amshi girki, yau mai Asabar. Kaga lokacin da kafin a fara a bata kwanakin a lissafi dama za ta karɓa Juma'a, Asabar ma nata ne, misali nake baku. To sai ya zama da Allah ya tashi amsan me, sai ya amshi ran manzo Allah a ranan girkinta na asali. A ranan mene? Ba ranan da wata ta bata kyauta ba. Tunda misali in sun ba da kyauta kamar da muka faɗi, to ai in ranar kyautan ya zagayo, wata za ta iya cewa da fa yau a ɗaki na ake, wanda ma za ta ce da fa yau ɗaki na ake. To ranan gaba ɗaya ba wanda za ta ce ɗakin ta ake, dama ranan. To sai ya zama a rana aka amshi rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na nawa? Na sha nawa? Sha nawa? 19 ne. Sha nawa? Kai me kuma 17? Ku tsaya. Na nawa aka tsaya?
Na nawa aka tsaya aka fara yau? Ban ji ba. 10 ko? Na 10 aka tsaya sai aka fara? To ba na son mi misil lissafi ne. Kuna ji na? A jere yau sai muka yi na wajabcin mene sonta. Sha nawa kenan? Duk wanda ya mata kazafi ya kafirta. Duk wanda ya musun babanta ba sahabi ba ne ya kafirta. Ana kirdadar ranar girkinta a kawo ma annabi kyauta. Sauda ta ba ta kyautar ranar girkinta. Zaɓen yin jinya awa 16, haka ne? Rasuwar shi tsakanin wuyanta da kirjinta. Ku tsaya mana, rasuwar shi a ranar girkinta kuma. To 18 shi ne na ce yanzu zan yi na 19. 18 na 19 zan yi ni. Ni ban yi kuskure ba, ku ne. Ku kun haɗa abu biyu ne. To na 19 wafatuhu fi baitiha, kuma da Allah ya tashi amsar rayuwarsa sai amshi rayuwarsa kuma a gidanta. Ku duba, a kirjinta ranan girkinta kuma a gidanta. Inda fa Allah ya ga dama ba a gidanta za a rasu ba, sai a rasu a tsakar gida. Kun gane tsakar gida ai, inda ake zama a sha iska. To a cikin ɗakinta a nan aka amshi ransa. Kuna ji na? Ƙarin ƙarau kuma dafnuhu fi baitiha, kuma aka binne shi a ɗakinta. Aka binne manzon Allah sallallahu alaihi a ɗakin uwar muminai sayyidatuna Aisha. Dan bakin ciki sai da ya mutu. Bar ku ji, wannan wata ka'ida ce ba wai su ne suka zaɓa ba. Allah ne ya aje ka'idan. Annabi ana binne shi ne a inda ya rasu. Ba ku fahimci karatun ba? Inda duk ya rasu ba a ɗauke shi daga wurin, a nan ake binne shi. Shi yasa aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu a jikinta, sai ta ja kafa sai ta kwantar da shi, sai ta fito ta ba da sanarwa. Sai aka zo aka same shi bayan ta lulluɓe shi. Da aka tashi ana so a samar da inda za a binne shi, nan inda yake Abdurrahman dan Auf ya ɗauki tsinke, tunda ɗakin rairayi ne. Allahu akbar. Ba tile ba ne, ba siminti ba ne, ba carpet ba ne, ba leda ba ne, rairayi ne. A rairayi aka yi auren. Duk wannan tsagwaron soyayyan akan rairayi aka yi shi, kuma aka wuce aljanna. Ke hattara mai tile, karki biye ma tile ki kasa shiga aljanna. Ki hattara mai carpet, karki rudu da carpet ki kasa zuwa aljanna. Aisha a ƙasa ta yi aure, ɗakin ƙasa, sama jinka, ɗakin nan aka tsaya nan kai sai ya taɓa sama, ɗakin bai da faɗi bai da tsawo. Ana aka yi auren, aka yi amarcin, ha gama auren. Jama'a, Abdurrahman ya ɗauki tsinke sai ya zana iya cycle ɗin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka yi shaida kenan da kar a kuskuren wurin, sai aka ɗauke shi aka aje shi can, sai aka haka nan wurin. Abin da ya faru kenan. Sannan aka binne shi a wurin. Shi yasa ko yanzu ka je masallacin Madina za ka ga gidan Aisha, ɗakin Aisha. Wallahi lokacin da na tafi tafiya ta farko, wallahi sai da ne kwalla. Ba wai tafiyar bace ƙwallon, ina zuwa wurin kawai sai na jinna hawaye. Na ce baiwa Allah, ka duba inda Allah ya aje mata gidanta nan wurin. Nan ne ɗakin Aisha, nan aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai idan Aisha ta banza ce fa Allah ba zai bari annabi ya mutu a ɗakin ta ba. Ha, ai Allah bai haɗa mutumin kirki da mutumin banza. Ai tafiya ba za ta tafi daidai ba ne. Ku duba abin da Allah ya yi. Jama'a, na gaya muku wani abu, masu imani daga cikin su ko ba su yi kukan ido ba sai su yi kukan zuci. Shekara ta 2011 akan munasaban Aisha, zan faɗi dan duniya ta ji. Na tafi aikin haji 2011 ta Kwara State na tashi. Ana cikin tsakiyar Boko Haram. Najeriya tana ɗumama da wuta, bama bama yana tashi. Bom ya tashi a Oriyo Kwata, ya tashi a Kawo, ya kusata da su Buhari, ya tashi a wajen Murtala Square, ya kusa da Dahiru Bauchi, ya tashi a ina, ya tashi a Nyanya, a ina, kusa da Abuja, akwai seat kasa akwai seat. Sai muka sauka Maiduguri. Ashe za a kwashi alhazan Maiduguri da Yobe da waye. Muka dan tsaya kamar minti 15, an gama musu screening, suka zo suka shigo jirgi, su ma suka zauna. Jirgi ya tashi, muka je muka sauka a Jidda, muka shiga Saudiya. Yan uwa masu girma, wallahi muna masallacin Madina da yamma bayan la'asar, Nan muka ga tashin hankalin da tunda uwata ta haife ni ban taba ganin irin shi ba. Ku ce min me? Shi'a. Kai, wannan mutane tsinannu ne. Shi'a sai ga sun taho da malaman su da tawaga, domin dama sun za su ba aikin haji tun saura wata 2 ko wata kaza, sukan je su nemi gidaje a wata anguwa, su kama gidajen duka, ba mai zama a gidajen sai su. Malaman ƙasar Saudiya masu zuwa su karantar da mutane aikin haji, Shi'a ba ta barin su shiga wa gidajen, sai su ma suna da nasu malaman. Ɗaliban jami'ar Madina da jami'ar Ummul Qura da jami'ar Malik Fahad da Malik Saud dukansu da jami'ar Tabuk, ɗaliban a lokacin aikin haji ana ba su hutu su bazama su je su karantar da alhazai yadda ake aikin mai haji. Suna zuwa duk inda kake. Akwai sanda na ci karo da wani ɗalibin jami'ar Madina bai rabe, yana samu na muka gaisa, sai ya min larabci, da ya ji na amsa sai ya ji daɗin zama da ni. Mun sami minti 18 muna magana da shi, sai ya ce min intazirni qalilan sa'ati kal'ana insha Allah, ka jira ni kaɗan zan dawo. Wallahi yana zuwa ya je ya zo min da littattafai sun kai haka yawa sababbi. Yace shamimtu ra'ihata talaba mink, ya ce na shaƙi ƙanshin kai ɗalibin ilimi ne, ya kamata in baka littattafan addini. Allah ya kawo min littattafai masu yawa a cikin wata jaka, ya kawo kuɗi riyals ya bani, ya ce gashi nan, ko da za ka je su ce awon ya haura ka biya, na baka wannan aje ya ta karatun addini, Allah ya taimaka. Bai rabe ni. To irin wayannan suna nan da yawa. Jama'a, muna zaune bayan la'asar a wajen masallacin Madina a tile akwai rumfuna, kawai muga yan Shi'a sun taho suna sauri da malaman su a gaba. Ka san me kawo su? Ashe makabartan Baqi'a za su shiga. Suna shiga makabartan Baqi'a, an ɗauka ziyara za su yi. Yan uwa da yake lalatattu ne, sai suka nufi kai tsaye kabarin sai da tunawa Aisha. Jama'a, suna zuwa suka fara tone shi, tone shi. Kun san yadda aka yi makabarin kuwa? An fasa kariya. Akwai sahabbai, Usmanu na wurin, tunda Usmanu bai samu wuri a ɗakin Aisha ba, Umar ne ya samu wuri tare da manzala da Abubakar. Kun gane? Usmanu bai samu ba, to yana cikin Baki'a. Aisha na Baki'a, ta ma ba samu wuri a ɗakin ta ba. Matan Annabi da yawa suna Baki'a, in ba wanda suka mutu a wasu wurare ba. Maimuna ne ta ce ita ta yi wasiya a binne ta a inda manzon Allah ya fara tarewa da ita. Annabi sanda ya aure ta daga Makka, suna kamo hanya za su zo Madina, akwai wuri mai suna Sarif. Annan manzo Allah ya ce aya da zango, tunda ya ce zai fara amarci da ita a Makka. Kafiran Makka suka ce bas yadda bai fita, ya zo ya aure su ya fita. Manzo Allah ya ce ba matsala, sai ya fita. Yana fitowa daga wajen Makka, akwai wuri mai suna Sarif, sai ya ce Maimuna, ba zan isa Madina ba sai na tare da ke, don ki san cewa ke ma matata ce a cikin jerin mataye nan. Shikenan suka aka kafa tanti, kowa ya kafa tanti, manzala ya fara tarewa da Maimuna, ta yi murnan tarewa nan aka yi sama Madina. Wannan wurin ta yi wasiya, ta ce idan na rasu a kai ni Sarif, inda manzon Allah ya tare da ni nan nake so a binne ni. Maimuna tana alfahari da wurin na aka je aka binne ta, ta ce annan manzon Allah ya fara sani na a matsayina na mace, ina alfahari da wannan, saboda nan nake so a binne ni. Ana aka binne Maimuna. Amma duk matan wannan manzon sallallahu suna cikin wa Baqi'a a babban makabarta da take Madina. Jama'a suka je suka fara tona kabari. Security sojoji da suke cikin makabarta suna kallon me ake yi, da malamai da suke cikin makabarta, in ka zo za ka yi shirka su nuna maka ba a yi. Suna kallon haka security suka fara ƙoƙarin su, to ba san za a yi ba, adadin su ba su da mai yawa. Take shugaban security ya daga radio message, ya kira babban ofishin sojoji da ke jikin masallacin Madina. Na rantse muku da Allah, nan na ga abin da ya daga min hankali. Motocin nan suka fito a guje na sojoji, matasan sojoji irin su Malam Aminu, yara da bindigogi, larabawan sojoji suka danno. Kafin su iso muna zazzauna a tayi, in suka taho za su tattaka mu, kuma nan ne kaɗai hanyar da za su bi. Sai wani mashin guda ɗaya nasu na sojojin ya fara zuwa, yana zuwa ya sa jiniya, ya ce ya hujjaj billahi ibta'idu anil makan, ibta'idu anil tariq, ya ku alhazai ku rabu da hanya, ku rabu da hanya. Muna juyawa muka ga motoci, ai muka tashi, motocin na a guje suna zuwa gate din makabartan Madina suka yi parking. Wallahi mota ba ta tsayawa, soja ke jirawa. Akwai wanda bai bin gate, wallahi akwai sojan da somersault yayi daga ƙasa ya tsallaka ta katangan ya nufi wurin. Jama'a, abin da ya bani sha'awa, sai dai kaga soja biyu sun kama ɗan Shi'a ɗaya sun wurgo shi ta katanga. Ta katanga aka dinga wurgi da su, katanga aka dinga wurgi da su, a taka mutum a wurga shi ta katanga, taka shi a wurga shi, wasu mun kai taurin kai a jefa ka a mota a danne. Haka suka dinga fitowa da su, aka je aka rufe su. Wai cikin rashin kunya a ranan wai sai ga Iran tana magana, wai an ci mutuncin alhazanta.
Sun ci mutuncin uwarmu matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai an ci mutuncin yan iska. Wai Iran ne saboda rashin kunya wai an ci mutuncin alhazanta. Jama'a, wani irin ta'addanci. Wani Alhaji da ya daɗe yana zuwa aikin haji ya ce, "Malam, yau shekara na 20 da kaza ina zuwa aikin haji." Ya ce ban taɓa ganin soja ba a within harami da bindiga tsirara. An taɓa ganin shi. Sai dai ka gan shi da pistol a nan a jikin wando, a cikin jakanta ta fata, ba dai ya zaro maka bindiga ya riƙe ba. So da an nuna musu cewa rayuwa tana da tsada, kar a yi kuskure a taɓa kunama a harba wani a cikin taro. Ya ce bara ga soja ka gan shi da bindiga yana yawo a cikin jama'a a harami. Ai wuri ne, awalam yaro anna ja'alna haraman mai aminan, wuri ne mai aminci, ya za a riƙe bindiga? Amma a ranar jama'a sai ga sojoji da bindigogi bindigogi. Haka aka je masaukan nasu, aka je masaukan nasu, aka kewaye wurin ya zama dai. To sai da aka waye gari an hana su shigowa cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai a waje. Duk in sun zo za ga askar sun tare, aka sa wata waya sarka ka kewaye wurin, sai dai ku tsaya nan, ba ku shiga masallaci. An hana yin shi a gaba dai shiga masallaci a lokacin, sai dai zauna waje. Saboda ta'addanci, ba su ƙaunar Sayyidatuna Aisha, ba su santa, matar annabin da annabi ke so. To su ba sa ba sa san mu. Duk wanda ba ya san Aisha, mu ma wala ba ma san shi. Suna kai wa masu albarka, a ina aka binne ta? A Bakiya aka binne wa Aisha. A ina aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ɗakin Sayyidatuna Aisha. Khasa'is na 21, annaha ra'at Jibril fi surati Dihiyatil Kalbi wa sallama alaiha. Aisha duk cikin matan annabi ba wanda ta taba ganin mala'ika Jibrilu sai ita. Duk matan annabi ba su taba ganin mala'ika Jibrilu. Kuna ji? Aisha ta ga mala'ika Jibrilu. Sai ya zo da kamannin wani sahabi da ake ce masa Dihiyatul Kalbi, kuma ya zo ya zauna kusa da manzo Allah, kuma ya ce ma Aisha, "Assalamu alaikum." Kuma ta ce, "Wa alaikum assalam." Sai annabi ya ce, "Ki dan tashi ki ba mu wuri." Suka gama maganganun su, ya tashi ya tafi. Tana dawa ce, "Wai waye ya zo?" Ce, "Jibril ne." Ta ce, "Ashe Allah na so na." An gane ai, har a nuna duk matan ba wanda ta taba ganin Jibrilu sai wa? Sai ya zo a kamannin wani sahabi mai suna Dihiyatul Kalbi. Sadaka Aisha kadai aka taba ba wannan dama, kuma ya ce mata, "Assalamu alaikum," kuma ta yi mai ta amsa. Kai da kanta tana cewa khilalun tis, akwai ɗabi'u guda tara, lam takuli ahadin minan nisa qabli, babu matan da ta same su kafina in ba ni ba, illa ma ata Allahu Maryam bintu Imran, sai dai darajar da Allah ya ma Maryam diyar Imran, mama Annabi Isa. Amma ina da ɗabi'u tara ba mai su, in ji Aisha. Tace na farko, tace ku yi haƙuri na mun ji ba na'am an fara. Oh, kuna rubuta ne? Aisha ne ta ce khilalun tis'un, akwai ɗabi'u guda nawa? Tara. Lam takuli ahadin minan nisa, ba wata mata da aka taba baiwa wa qabli kafina, illa ma ata Allahu Maryam bintu Imran, sai dai darajar da Allah ya ma Maryam mamar annabi wa Isa. Tace wallahi ma aqulu hadha, tace ba ina faɗa muku wannan ba ne, anni afkharu, cewa ina alfahari, ala ahadin min sawahibati, ga wasu daga cikin abokan zamana, a'a, sai dai Allah ne ya bani. Wanda take gaya ma sunan shi Abdullahi ibn Safwan, sai ya ce mata, wa ma hunna ya Ummul mu'minin, me abu taran? Tace na farko, ja al malak, mala'ika ya zo, bi surati, ya zo da hotona, ila rasulillah, zuwa ga wane? Ba mun ce muku an kawo ta amin a bacci ba? Manzo Allah ya ganta, tace ni sai da aka kawo ni ma annabi ya ganni, na yi mai tukunna, ya ce eh na yi mai, sannan sai aka bashi ni. Tace duk sauran matan ba haka aka yi ba, ni sai da aka fara kawo ni. Sannan tace wa tazawwajani rasulullah wa ana ibnatu sab'in, annabi ya aure ni ina yin shekara 7 ko 6 da yan kai. Wa uhditu ilai, an kawo ni gare shi, wa ana ibnatu tis'i sinin, ina yin shekara 9. Tace duk sauran matan ba haka ba ne. Tace wa tazawwajani bikra, ni ya aura budurwa, lam yushrikhu fi ahadin minan nisa, bai tarayya ba wata mata da ta yi tarayya da ni a nan, ni kadai ce budurwa, sauran ko sun je wani gida. Wa kana ya'tihi alwahyu, wahayi yakan zo masa, wa ana wa huwa fi lihafin wahid, muna mayafi ɗaya. Jibril ya gama karanta mai wahayi muna mayafi ɗaya. Ba matar da Jibril ya taba zuwa ya samu annabi da ita a mayafi ya kawo wahayi. In Jibril ya tawo wata da manzala suna mayafi, Jibril yakan dakata.
Sai ya rabu da mayafin ya fita, sai a bashi saƙon. Ita ko Aisha tana mayafin bacci da Annabi, bargon bacci, blanket, kuma Jibril ya zo kuma ya ce assalamu alaikum. Ce Jibril ya aka yi? Ce sako na kawo, ina tare da Aisha. Ya ce an ce in baka koda kuna tare ba matsala. Sauran matan sun so haka, Allah bai ba su ba. Aisha daban ce. Shi sa duk wanda yake Aisha sai ya je wuta. Na daga ciki ta ce wa kuntu ahabbun nasi ilai, duk duniya ya fi so na fiye da kowa. Ta ce wa nazala fiya ayatun min alquran, kuma an saukar da ayoyi 16 saboda ni a cikin me wanda da ba a saukar da su ba kadatil umma tahliku fiha, al'umma sun kusa su halaka lokacin da aka ce ta yi me. Wa ra'aitu Jibril, tace na ga Jibrilu, wa lam yarahu ahadun min nisa'ihi, duk matan Annabi ba wanda ta taba ganin shi sai ni. Tace wa qubida fi baiti, a gidana aka amshi me ransa, wa lam yalihi ahadun ghayra al-malak wa ana, a lokacin ba wanda yake tare da shi in ba ni da mala'ika ba, sanda aka amshi me kenan ransa. Khasa'is na 22, ijtima'u riqi rasulillah wa riqiha fi akhir anfasihi. Miyau nata da miyan Annabi sun haɗu a ƙarshen rayuwar Annabi. Ma'ana abinda Annabi ya haɗiye na ƙarshen rayuwarsa shine miyan Aisha. Wanda ya faru ne lokacin da ɗan uwanta ya shigo gida yana yin asuwaki, Annabi na jinya. Aisha sai ta ga ya daga idan shi yana ta kallon asuwakin, kuma shi mai yawan yin asuwaki ne. Sai ta gane yana son asuwaki, sai ta karɓa, sai ta tauna mishi inda ɗan uwanta ke riƙewa ba inda ya tauna ba. Kun gane? Misali ga asuwaki nan ya tauna, ita sai ta tauna nan. Da ta mika masa hannu dan ya sa a baki, sai ta ganin shi na rawa saboda jikin yayi rauni, an kusa a amshi ransa. Ita sai ta ansa da kanta, sai ta sa da hannunta a bakinsa. Kuna ji na ai? Sai tana mai haka, sai yana ta bi da harshensa, yana ta yawo da asuwakin a cikin baki. Kun ga waye tauna mai asuwakin? To da me ake tauna asuwaki? Da baki da miyau. Har yayi me? To shi kuma ana sa mai a baki sai ta tsotsewa, yana ta tsotsewa. Shine malamai suka ce abu na ƙarshe da Annabi ya tsotsa shine mene? Miyan sai da tunashi, haɗuwan miyan shi da miyanta, ba na wata mata ba. Daraja ta matan Annabi ta fi kowa ilimi, ta me? Ta fi kowa karatu. Ita wa? Aisha. Qala Zuhri, Imam Zuhri ya ce, Ibn Shihab Zuhri ya ce, law jumi'a ilmu Aisha ila ilmi jami'in nisa, da za a hada ilimin Aisha a auna shi da ilimin duk matan duniya, lakana ilmu Aisha afdal, ilimin Aisha ya dar na kowa. Duk matan duniya in aka auna ilimin Aisha da nasu, nata yafi na kowa. قال عطاء ابن أبي رباح يتي كانت عائشة أفقه الناس، عائشة تفدم ما تسنن فقه وأحسن الناس رأيا، إن تبادر رأي أنت علمي يفنكو وكيو في العامة أتكن دكان انت رمتني تاف كوا علمي كي تsaye in dai a mata ne gaba ɗaya ba wanda ya kai ta karatu. Ibn Abdul Barr yana cewa annaha kanat wahidatu asriha, a zamaninta ita ce mace ɗaya tilo fi thalathati ulum, wanda ta hada ilimi uku wanda ba kowa ya hada ba. Ilmul fiqh, ilimin fiqh ta fi duk mata. Ilmul tib, ilimin doctoring, likitanci da sanin maganin ciwo, Aisha ta fi kowa. Ilmu shi'r, baitittika na waƙen Larabci, Aisha ta fi kowa sani. Wa hafizat 2220 hadithan, na daga cikin iliminta ta haddace hadisi 2220. Ita wa? Aisha. Wannan baiwa ce? Nace baiwa ce? Daraja ta 24, kanat afsahuhunna lisanan, ta fi su duka fasaha. In ta buɗe baki za ta yi magana, za ga magananta akwai fasaha. Allah ya mata hikima wajen yin mene magana. Ɗaya daga cikin ɗalibanta Musa ibn Talha yake cewa ma ra'aitu ahadan, ni ban taɓa ganin wani mutum ba afsaha min Aisha, da yafi Aisha mene fasaha. In dai ai magana ne a fahimce ka, in Aisha ta yi magana dole kowa ya ja baki ya shiru. Wannan ita ce daraja ta 20 da nawa wanda muka yi yanzu, 20 da nawa? 24. Daraja ta 25, annal akabira min sahaba, manya-manyan sahabbai, kana idan ashkala alaihim al'amr fi din, in wani al'amari ya rikitar da su a addini, Istaftauha, sukan nemi fatawan wa Aisha, fa yajiduna ilmahu indaha, sukan samu ilimin wannan abin a wurinta. Manyan sahabbai ba in abu ya rikice musu sai dai Aisha. Qala Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari wanda a haihuwa ma ya haifi Aisha, yace ma ashkala alaina ashabu Rasulullah hadithun qat, ba wani hadisi da ya taba rikitar da mu, wa nas'alu Aisha, har mu zo mu tambaye wane, illa wajadna indaha minhu ilma, sai mun samu ilimi akan wannan abun aurinta. Kenan in mu mun kasa ganewa, ita me ita ta sani. Wa qala Masruq, ɗaya daga cikin tabi'ai, yace ra'aitu mishiyakhata ashabi Muhammadin, naga dattijai sahabban manzon Allah, dattijai, yas'alunaha anil fara'id, sukan zo su tambayi Aisha ilimin gado, ilimin da yafi kowanne mene wahala, raban gado. Aisha ta iya raban gado, kuma kuna ji muna magana an rasu an bata shekara nawa? 18, amma malama ce ta iya raban gado. Waye malamin ta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita zaman da suka yi ba kawai zama aka yi ta soyayya, ana soyayya ana konewa ba. Me aka dinga yi? Ana soyewa ana neman ilimi, ana soyewa ana neman ilimi, haka aka dinga yi. Kuku yanzu da an yi aure sai da ta soyewa a babbaki a ƙone har a zama toka. Ko da malami ta aure ba ta damu ta karatu ba, ba ta damu ba. In kuma kin ce kin auri malami kina karatu, ki ga mun littafin ne kika sauke a gabansa. Da ku nike matan malamai, zan fasa kwai in kira sunan wasu matan malaman, littafi ne kika sauke a gaban shi? Abin da kun raina su sai ta mijina ne, abokin wasa na ne, ba wani karatun da za a yi. To kar a yi, kin yi asara.
Shi sa sai kai su wasu makarantun ma.
Eh.
Sai kai su wasu makarantun.
Dole, tunda ba za ta yi karatu a wurinka ba, sai kai ta wata makaranta ta yi ta karatu a wani wuri. In ta ga dama ba, ko kai kake karatu ma ba za ta zo ba, saboda kai abokin wasanta ne. Kuna ma juna cakulkuli. Idan ƙarƙashin gaban ka yana maka kaikayi, za ka ce a sosa. In ita ma nata kaikayi, za ta ce a sosa. Idan gashi ya mata yawa tana so ta tsiba, za ta ce ta yani. Ba haka bane? Ta dawo ta gaji, za ta ce a mun massage, kafafuwa na duk sun mun abin, a dan tattausa min nan. In ta dan tuntube, za ta ce a dan gasa min kafa. Ta mai da kai abokin wasa, saboda ka bata karatu a wurinka. Amma kuma da tana da hankali, za ta ga karatuttukan ka mutane na amfana da shi. Ai da za ta daure ko ita ce ya fi kamata ta amfana da karatu. Kun fahimce ni? Allah muke roƙo ya samu dace. Za mu tsaya a khasa'is na 25. In muka yi karatu na uku shikenan, ai saura 15.
Saura 15.
Kai karatu ɗaya zai ɗauke su.
Jibi kenan za ka Ko a gama gaba ɗaya ko a huta.
Insha Allah ta'ala. Za mu yi shi gaba ɗaya zama ɗaya.
Eh, to wannan a ɗora gobe malam.
Da Allah ya kai mu insha Allah.
Insha Allah a gama gaba ɗaya.
Za mu samu zama ɗaya mu yi shi mu huta.
Yau insha Allah.
In Allah ya so za mu samu zama ɗaya mu yi shi mu huta. Akwai farko dai ina ƙara taya mu jaje da kuma ta'aziyya na ɗan uwanmu da Allah ya marasu, Allah ta'ala ya ji kanshi. Shekaran jiya na yi magana akan asusu na taimakon wasu bayan Allah da na roƙi kowa ce don girman Allah kowa ya nashi, ka zo da abin da kake iyawa. Kun tuna? To sai yanayi ya bada jiya ba zan iya yin magana ba, to dole zan yi yau. Don girman Allah a kawo taimakon nan saboda Allah, don Allah, kuma mai muku addu'a Allah ya biya muku bukatunku. Wannan taimakon ba mu za ku ba ba, bayan Allah ne masu buƙata. Wanda ya sa tun ajiya an samu wasu wanda suka kawo nasu gudunmuwa. Ita wannan nata Saifullahi na masallaci, ɗanmu na masallaci, shi za a ɗinka ma wannan shaddan. Wata shadda ce masha Allah, ka sai ga ta ko bugagga. Eh, a shaddan nan bugagga ce malam. Allah a bige take in gaya maka. Ka ganta, kun ganta ko? To za a ɗinka ma Saifullahi shadda a sa mai stati. Allah ya saka da alkhairi. Akwai atamfa, akwai atamfa da
Ya kamata ku ɗaga su muna gani malam.
akwai atamfa shine zan daga insha Allah. Bari in ciro wannan. Malami ne ya tafi ya banni ne da ya tani buɗe annan na ta fama. Akwai atamfa, akwai hijabi sabo, sabon hijabi gashi cikin taimakon da muka ce shekaran jiya a kawo jiya, shi wata ta kawo wannan duka.
Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, hadda ma sabulu ayi wanka, a ba marayu su wanka, Allah ya saka da alkhairi, hadda wani abu a leda, ni ko barin gani. Shi dai yana kanshi abin. Ko turare ne a sama marayu a ɗaki su ji kanshi? Na jin shi ne, yana da kanshi dai. Eh, to Allah dai ya saka da alkhairi. An wa masu albarka, gashi nan suna zagayawa, ku ba da taimakon ku don mu samu mu ba su, su gane cewa ku yan uwansu ne. Duk wanda ya kawo taimakonsa, Allah ya biya masa bukatarsa duniya da lahira. Wanda bai kawo ba, in yana da niyyar kawowa, Allah ya taimake shi ya kawo. To ba za mu ce wanda bai da niyya ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kuma ya kamata inda aka san wannan majalisi na ɗaliban malam da kwazo, ya kamata kafin malam a rufe da addu'a. A zo kuma irin hoɓɓasan da suka yi don taimakon
Ya kamata taimakon nan ba, ya kamata mu ji hoɓɓasan, inda ya harba kirgan zai ɗaukan mana mai lokaci ba, to sai mu bari gobe sai mu faɗi. Eh, abi abi a ba da. Ni ban ga kuna ta ba da, ban ga kuna hoɓɓasa ba ne kuna badawa. Ha malam, haska a dinga ganin masu badawa. Haska, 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 haska. Bayan ba a dinga a ga hannayenku na zuwa roba. Yawwa. A haska shi sosai. Ga wasu can ma, haska su na can. Haska wayan can, a san su ma suna karɓa. A ta can a haska ta tana karɓa. A haska wutan. Yawwa, mu ga masu imanin. Kun ga yadda wannan wutan ta haska ku, haka Allah zai haska ku a lahira. Ina gaya muku, haka zai haska ku, kun taimaka ma yan uwanku. Yan waje ba sa kawowa. Na ina? Na nan? Ko ta roba a nan? An zagaya kuwa? An zagaya? To shi kenan. To Allah muke roƙo ya saka ma kowa da alkhairi. Lura da lokaci, azhar ta matso, za mu yi addu'a insha Allah ta'ala. Shi ma Malam Muktar ya zo bana shi maƙudai, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu nemi sanin menene, kuma daga baya za a ji ƙoƙarin da aka yi in Allah ya so ya yarda. Allah ya biya ma kowa bukatunsa, damuwoyin mu Allah ya yaye mana, abin nan da ya dame mu Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Ɗan uwanmu da ke hannun wayannan mutane Allah ya kuɓuta mana da su, mu kuma da mun faɗa hannunsu ba Allah ya kare mu, Allah ya ƙara mana aminci, ya ƙara mana wadata, ya ƙara mana arziki, ya yaye mana damuwoyin mu. Akwai wata baiwa Allah da take magana akan ƴan uwa masu zuwa karatuttuka na tarawih, a sallah na tarawihi, wanda ake samun matsalolin rashin natsuwan wasu daga cikin an yi raka'a biyu aka yi sallama sai kuma a dinga samu ana surutai. To ya kamata a gyara. Kuma zan yi magana da shugabanni masu kulawa da harkar sallah, zan gaya musu lallai su sa ido akan wannan matsala don mu san abin yi. Allah ta'ala ya mana maganin matsala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.